Bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban sun tabbatar da cewar an ga ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ƙasar Saudi Arabia, inda aka ga ɗan wasan ya sauka a birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia, a yayin da aka bayyana cewar Cristiano Ronaldo zai tattauna da mahukunta a wato ƙasar ta Saudi Arabia ganin ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Idan baka manta ba dai, a baya bayan nan mun ga bayanai da suka fito wanda suka tabbatar da cewar ɗan wasa Cristiano Ronaldo akwai tayi a ƙasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta masa. Kuma halin yanzu an bayyana cewar dai mashahurin ɗan wasan ya dangana ƙasar ta Saudi Arabia ne dan ya tattauna kan wannan kontragi da ƙungiyar ta Al Nassr ta masa ta yi na euro miliyan 200 da zai samu a ƙarshen kowane kakar wasa, inda hakan ya tabbatar da cewar in har Ronaldo ya amince da wannan tayi, zai zama ɗan wasan da a tarihi zai fi kowane ɗan wasa ɗaukan albashi a ƙarshen kowane kakan wasa. To za dai mu jira mu gani wannan bayani da ke fitowa dangane da makomin fitaccen ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda idan baka manta ba ya yanke kontraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United.